Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin namu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar an fara gudanar da wani taro na kwanaki 2 kan kirkiriyar basira ta AI a ƙasar Faransa, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan tasirin basirar a kan al'ummar duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga rundunar RSF ta ƙasar Sudan da ta ɗage takunkumi hana kai kayan agaji ga al'ummar yankin Darfur da ke fama da matsananciyar yunwa. A Najeriya, ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasar ta koka kan yadda aka ƙara kashi 4% na kuɗaɗen haraji kan kayayyakin da ake shigar da su ƙasar, inda suka ce hakan na iya ƙara ta'azzara wahalhalun tattalin arziki da 'yan ƙasar ke fuskanta.
Gaskiya wannan abu ne wanda ba zai mana daɗi ba, saboda shi mai masana'anta wannan kuɗi zai ɗauka kacokan ya ce ƙoƙarin ya mai da shi kan kayayyakinsa, wanda kuma wannan abun da zai nuna shine kayayyaki za su ƙara tashi kamar yadda suka yi a baya.
Za kuma mu je ƙasar Ghana, inda wasu 'yan ƙasar mazauna Amurka suka fara zaman ɗarɗar sakamakon tabbacin da aka samu cewa 'yan ƙasar guda 156 na fuskantar kura daga ƙasar ta Amurka.
Ba rage kowa ba Afirka ko ina kake, shi dai ba same ka ba. In dai ka shigo garin illegal, wallahi an kama ka kuma an deport ka. In kuma kana da wani bad record kuma ni in ba kai sa'a ba, wallahi Donald Trump ya kama kai wuce da kai.
Tuna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
Wakiliyar Shugaba Macron a taron koli na kwanaki 2 kan ƙirƙirarriyar basira wato AI ta yi alƙawarin taron zai zama sauyi a ci gaban ɓangaren. Anne Bouverot ta nemi ƙasashe da dama su shiga a dama da su a fannin ƙirƙirarriyar basirar. Wakilin BBC a taron ya ce akwai fargaba duk da ƙoƙarin da ake na samun haɗin kai. Ƙasashen na ƙoƙarin yaƙi da ƙalubalen da ƙirƙirarriyar basirar ta AI za ta haifar, wadda ta haɗa da ƙalubale a ayyuka da kuma muhalli.
Dignitaries range from the co-host, India's Prime Minister, and the US Vice President.
Wakilin BBC ya ce manyan baƙi da suka hada da mai masaukin baƙi da Firaministan India da mataimakin shugaban Amurka da shugabannin Google da AI. Ƙungiyar Tarayyar Turai na sha'awar kar a barta a baya a sashen da Amurka da China suka mamaye. 'Yan siyasa da masu kamfanonin fasaha da masu bincike da kuma wakilai daga sama da ƙasashe 100 ne ke halartar taron kolin a Paris. Gwamnatoci a Turai da sauran wurare sun bayyana damuwa tare da lasar takobin ɗaukar mataki bayan Shugaba Trump ya ce zai sanya harajin kashi 25 kan shigar da ƙarafa. Hannun jarin kamfanonin sarrafa ƙarafa na Turai da Asiya ya sauka, yayin da darajar takwarorinsu na Amurka ta ƙaru duk da rashin tabbas kan ko Mr. Trump zai tabbatar da barazanar da ya yi. Ya dakatar da ƙarin haraji a kan Canada da Mexico na wani takaitaccen lokaci biyo bayan wata tattaunawa. Harajin China kan kayayyakin Amurka ya fara aiki mako guda bayan Amurka ta fara sanya haraji kan kayayyakin da China ke shigar mata. Siyasa na tasiri sosai a harkar samar da ƙarafa a Amurka. Masana na ganin cewa dole ne Amurka ta kasance mai dogaro da kanta wajen samar da ƙarafa masu inganci don samarwa da sojojinta yayin buƙatar gaggawa. Masu zanga-zanga da suka hada da jami'an diflomasiyya da kuma 'yan majalisar dokokin ƙasar na zanga-zanga a harabar wata kotu a birnin Kudus don goyon bayan wasu Falasɗinawa masu sayar da littattafai da ake tsare da su waɗanda aka zarga da sayar da littattafan koyar da ta'addanci. Masu zanga-zangar sun buƙaci a gaggauta sakin Mahmud da Ahmad Muna, inda suka bayyana kamen da aka yi musu ranar Lahadi a matsayin yunƙurin cin zarafin Falasɗinawa masana. Mutanen sun mallaki kantin sayar da littattafai a gabashin Kudus, wanda ya shahara tsakanin Falasɗinawa da 'yan Isra'ila da kuma baƙi.
Police officers took any books featuring a Palestinian
Wakiliyar BBC ta ce jami'an 'yan sanda sun ɗauke duk littafin da ke ɗauke da tutar Falasɗin yayin da suka kai samaman, sun kuma yi amfani da intanet wajen samun fassarar jimlar da za su tuhuma. 'Yan sanda sun buƙaci a tsare masu sayar da littattafan har tsawon kwanaki 8 yayin da ake ci gaba da bincike. To amma kotu ta ba da umarnin ƙarin wa'adin kwana guda.
Labaran duniya na zuwa daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da iyalai 8,000 ne suka rasa mahallansu a yankin Darfur da ke arewacin Sudan sakamakon hare-haren dakarun RSF. Kakakin ƙungiyar fararen hula ya ce dakarun RSF sun yi wa ƙauyen Saloma da ke kusa da birnin El Fasher ƙawanya. A baya-bayan nan ƙungiyar RSF ta kai hari sansanin 'yan gudun hijira da ke fama da yunwa. Sannan ta kuma kai wa dakarun ƙawance da sojojin ƙasar farmaki.
Aid workers have reported looting, obstruction and threats from
Wakilin BBC ya ce masu aikin agaji sun bayar da rahoton sata da hana aiki da kuma barazana daga dakarun RSF da sojojin Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 2 ne ke fuskantar tsananin ƙarancin abinci. Hukumar ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar an binne gwamman 'yanci rani cikin wasu kaburbura a kudu maso gabashin Libya. Mahukunta a Libya sun ce a ranar Lahadi sun gano gawarwaki 28 cikin kabari ɗaya. To amma hukumar ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce za a iya samun sama da gawarwaki 70. Wasu daga cikin gawarwakin na ɗauke da raunukan harbin bindiga. An kama mutane uku da ake zargi da safarar mutane bayan tserar da mutane 78 daga gonar da aka gano kaburburan. Ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda aka fara gudanar da wani taro na kwanaki 2 kan ƙirƙirar basira ta AI a birnin Paris na ƙasar Faransa. Hakan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke ta rububin saka hannun jari a ɓangaren fasahar ta AI, duk da cewa ana bayyana damuwa kan irin tasirin da take da ita kan al'umma da kuma muhalli. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Taron kolin na birnin Paris ya ƙunshi bukukuwa da baje kolin fasaha. Manyan baƙi sun haɗa kama daga ƙirjin biki da Firaministan India da mataimakin shugaban Amurka zuwa shugabannin kamfanonin Google da na ƙirƙirarriyar basirar OpenAI. Wata babbar dama ce ga ƙasar Faransa da ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙara nuna kansu a matsayin na kan gaba-gaba a tafiyar. A ranar Lahadi ne shugaba Macron ya ce Faransa za ta samu zuba hannayen jarin dala biliyan 112 a harkar ƙirƙirarriyar basira ta AI a cikin shekaru masu zuwa. Wakiliyar musamman ta shugaba Macron a taron kolin kwanaki 2 na ƙirƙirarriyar basirar ta AI ta yi alƙawarin taron zai kasance wata babbar madogara wajen bunƙasa ɓangaren. Anne Bouverot ta ce ƙarin ƙasashen za su shigo cikin harkar da yanzu manyan ƙasashen da suka ci gaba ta fuskar fasahar zamani kaɗan ne suka kankane a ciki.
This summit is a moment of true global openness to the world. Many countries still
Ta ce wannan taron koli lokaci ne na bayyana wa duniya gaskiya. Ƙasashe da dama har yanzu na fargabar cewa zaɓin da suke da shi kaɗai shine su zama kwastomomi a fannin bunƙasa harkar ƙirƙirarriyar basirar AI da ba za su iya yi da kansu ba. Masu bincike da masu ƙirƙira ta wani ɓangaren da su ne ƙashin bayan wannan ci gaba, akan ware su a wajen tattaunawar ƙasashen duniya. Dole a sauya wannan, kuma yau na nuni da samun wannan ci gaba.
Today marks a turning point.
Amma kuma akwai wani babban al'amari: Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ɗaura ɗamarar kada a barta a baya a ɓangaren da Amurka da China suka kankane.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To yanzu bari mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasar ta koka kan yadda hukumar kwastam ta Najeriya ta ƙara kashi 4% na kuɗaɗen harajin kayayyakin da ake shigar da su ƙasar. Masu ruwa da tsaki da masana dai sun ce ƙarin kuɗin zai iya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali da kuma rashin tabbas. Da dama dai na zargin cewa matakin na nuna cewa ba da gaske gwamnati ke yi ba wajen daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Tun bayan da hukumar kwastam ta sanar da ƙarin kuɗin haraji akan kayan da ake shigar da su Najeriya a makon jiya, masu masana'antu da ƙwararru suka shiga sukar matakin saboda a cewar su lamarin zai iya ruruta halin matsi da masu kamfanoni da 'yan Najeriya ke ciki. Alhaji Sani Hussaini Sale mamba ne a majalisar koli ta ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Kashi 4% da aka ce an ɗora daga wannan watan, ina ganin aka fara, wanda ya kama ga FOB charges kenan, duk wani kaya da aka shigo da shi, in ma na masana'antu ne ko ma na sarrafa na gida na yau da kullum, sai an biya wannan kuɗi. Kuɗi ne wanda aka ce ma an ware shi maɗuɗu, wato in ka ɗauki yanayi kamar na kuɗi da ake cewa ake samu na duty kusan biliyan 70 da wani abu na dala.
Yanzu su kansu wannan kuɗi da zaka ba su magana kake su kansu hukuma ta custom za ta samu kuɗi kusan 2,800,000. Wannan kuɗi ba wai a jikin gwamnati ma zai tafi a matsayin revenue ba wanda za a yi sharing ko wani abu to wannan matakan gwamnati guda uku. A'a, kuɗi ne wai wanda zai zauna a lalitar custom wai don ce wani aiki na inganta ayyukanta. Wannan abu ya zo da mamaki saboda su ainihin wannan hukuma ta custom suna da budget nasu na kansu wanda suke yi duk shekara.
Alhaji Sani ya ƙara da cewa a baya kashi 1% suke biya, kuma ya ce ba su damu ba, don haka ƙarin kashi 4 zai iya yin gagarumin tasiri a ɓangarori daban-daban.
To kamfanuka irin namu wanda muke masana'antu wanda muke biyan kuɗi kamar alal misali wani ake cewa suna biyan kamar kashi 5% wanda suke shigo da mashina da sauransu. A ce banda kashi 5 ka biya na duty, kuma ka zo ka biya kashi 4% kuma kuɗin custom wai na FOB charges. To gaskiya wannan abu ne wanda ba zai mana daɗi ba saboda shi mai masana'anta wannan kuɗi zai ɗauka kacokan ya ce ƙoƙarin ya mai da shi kan kayayyakinsa, wanda kuma wannan abun da zai nuna shine kayayyaki za su ƙara tashi kamar yadda suka yi a baya. To wannan abun ba ƙaramin tasiri zai akan hawan farashin kayayyaki ba, wanda kuma ina ganin jama'ar Najeriya sun samu ƙalubale akan irin wannan abu wanda har yanzu a cikinsa muke. Ko kowa muke mu fita daga cikin yadda muka samu kanmu a cikin kusan shekara 1 ko 2 da suka wuce. To a shigo da wannan yanayi kuma na wannan ƙari, to kaman ana so a maida hannun agogo baya ne.
Bugu da ƙari, Alhaji Sani Hussaini ya yi ƙarin haske game da matsayar Majalisar Ƙoli ta Ƙungiyar Masana'antu ta Najeriya kan wannan al'amari.
Za mu rubuta wa ita gwamnatin tarayya da kuma ita hukumar kwastam a ko muradu na cewar wannan mataki da aka ɗauka ya kamata a dakatar da shi, domin a ci gaba da aiwatar da shi zai iya jefa yanayi na mu na masana'antu cikin wani yanayi mai wahala. Dama kamar yadda aka sani already kamfanoni da yawa sun dakata, wasu sun rufe, wasu kuma ba sa iya yin aiki kamar yadda ya kamata, wato below capacity suke operating saboda yanayi da dama da aka samu kai a ciki.
A gefe guda kuma, rahotanni na cewa a daidai lokacin da hukumar kwastam ke aiwatar da sabon ƙarin kuɗin, hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA ita ma ta sanar da ƙarin harajin kashi 15%. Hukumomin Najeriya dai sun sha nanata cewa matakan da suke ɗauka game da harkokin kuɗi da tattalin arziki a ƙasar al'amari ne da nan gaba za a ga alfanunsa, duk kuwa da sukan da masana da 'yan ƙasar ke yi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun tattalin arziki kuma sai mu je ga batun shari'a duk dai a Najeriya, inda kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi a gabanta, yana mai neman an amince da cire 'yan majalisar dokokin jihar su 27 da ke biyayya ga ministan birnin Abuja Nyesom Wike. Gwamnan da ya ɗaukaka ƙarar ne bisa hujjar cewa 'yan majalisar sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga PDP. Amma a hukuncin da ta yi a yau, kotun kolin ta ce ta yi watsi da wannan buƙatar. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Yanzu dai ta tabbata Kotun Ƙolin Najeriya ta kawo ƙarshen wannan turka-turkar shari'a da ake yi tsakanin Gwamna Sim Fubara da kuma 'yan majalisar dokokin jihar Sasu 27 da ke biyayya ga wanda ya gada Nyesom Wike. A zaman da ta yi ɗazu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uwani Musa Abba Aji, tawagar alƙalan su biyar ta yanke hukuncin yin watsi da wannan buƙatar ta gwamna Fubara, abin da ke nufin 'yan majalisar jihar masu biyayya ga Wike zama daram-dam. Kuma Honorable Martins Amaewhule ya tabbata shine halattaccen kakakin majalisar dokokin jihar ta Rivers. To sai dai kotun kolin ta yanke hukuncin ne bisa buƙatar da shi kansa Fubara ya gabatar ta janye wannan ƙarar wadda ya ɗaukaka a gaban kotun kolin ba zato ba tsammani. A cikin bayanin janye ƙarar da ya gabatar ta hannun tawagar lauyoyinsa ƙarƙashin jagorancin barista Yusuf Ali, gwamna Fubara ya ce ya yanke wannan shawarar janye ƙarar ne saboda wasu abubuwa da suka faru waɗanda suka sha gaban wannan batun. Ita ma dai tawagar lauyoyin da ke kare 'yan majalisar ƙarƙashin jagorancin Wole Olanipekun ba ta nuna adawa ga matakin janye ƙarar ba, abin da ya sa kotun kolin ta kori ƙarar tare da umartar gwamna Fubara da ya biya majalisar da kakakinta kuɗi naira miliyan 4. Wannan hukuncin dai na nufin cewa kotun kolin ta share wa 'yan majalisar su 27 hanyar komawa aikinsu na majalisa gadan-gadan, kuma dukkanin matakan da gwamna Fubara ya ɗauka a bayan idonsu, ciki har da gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2024 da 2025 ga 'yan majalisa huɗu kawai da ke biyayya a gare shi, sun saɓa wa doka. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna kan batun shari'a duk dai a Najeriya, inda babbar kotun tarayya da ke zama a Abuja, babban birnin ƙasar, ta ɗage sauraron shari'ar da ake wa shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu har sai abin da hali ya yi. Ana dai tuhumar Kanu ne da laifuka da dama waɗanda suka jibanci ta'addanci tun bayan da aka kama shi aka kuma mayar da shi Najeriya a watan Yuni shekara ta 2021. Tun a wancan lokaci dai ake ci gaba da tsare jagoran na ƙungiyar IPOB, kuma duk wani yunƙuri na neman beli ya ci tura. A baya an samu tsaiko wajen ci gaba da shari'ar bayan da Mr. Kanu ya buƙaci mai sauraron ƙarar, wato Binta Nyako, ta tsame kanta daga shari'ar kasancewa baya da ƙwarin gwiwa a kanta. To sai dai babban alkalin kotun ya sake mayarwa alƙaliyar takaddun shari'ar domin ta ci gaba da jan ragamarta, kasancewa Nnamdi Kanu bai gabatar da buƙatar tasa a rubuce.